Gabanka ya kwanta da 'yarka. Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce akan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan, babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce.
Wallahi gwamnatin Najeriya da ma kidnapping ta koma. Ai wannan ma kidnapping ne kawai.
Gwamnatin jihar Sokoto, ke ji kunya irin cin zarafin da aka wa wannan yarinya.
Sannan su wa'annan masu zuwa ki su zo su yi mana. To yanzu ga cike wa gari ya waya, an kama ki.
To fa, yanzu yanzu gwamnan Sokoto ya sa an kama wata budurwa mai faɗar gaskiya. Ita dai wannan budurwa, idan ba ku manta ba, kwanakin baya kaɗan da suka wuce ta saki wani bidiyo wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda jama'a da dama sun yi mamakin irin wannan bidiyo da ya fita. Ita dai wannan yarinyar ana ganin ba malamar addini ba, ba kuma ɗiyar kowa ba, ita ba ɗiyar gwamna ba, ba kuma ɗiyar shugaban ƙasa ba, ba ɗiyar wani sarki ba, ba ɗiyar kuma attajiri ba, amma ta fito haka fili ƙuru-ƙuru, ba tsoro ba komai, ta tsage gaskiya komai ɗacinta, ta kira sunan gwamna ta gaya mai gaskiyar al'amari. To abin ya ba jama'a da dama mamaki. Duk da dai dama a wannan lokacin wasu sun rubuta a comment, gaskiya wannan yarinyar ta yi ganganci, kuma irin wannan abubuwan da ta faɗa gaskiya zai iya sa a kama ta a wulaƙanta ta. Haka da dama mutane da yawa suka rubuta. Duk da dai kafin ma a kama ta ɗin nan ta fito ta yi wani bidiyo inda ta ce gaskiya masu comment sun kashe mata jiki ƙwarai da gaske. Wannan bidiyo ta saki, duk wanda ran shi ya ɓaci ya yi haƙuri. To amma wannan ba da haƙuri bai sa an fasa kama yarinyar nan ba, domin ashe ana can dama ana ƙoƙarin kama ta, ita bata ma riga ta sani ba. To sai ne kawai kwatsam muka samu labarin cewa lalle gwamnan jihar Sokoto ya sa an kama wannan yarinyar. To shi dai dama faɗan gaskiya yanzu yana da matuƙar wahala, musamman ma a ce mutumin da yake ganin yana da mulki, cewar yana ganin duk duniya yanzu babu kamar shi, kai ka fito ka ce za ka gaya mishi gaskiya, ba fa zai yarda da wannan ba. Musamman kuma masu mulkin Najeriya ba mutane ne masu ilimin addini ba, 'yan boko ne wanda ba ruwansu da Allah ko ba ruwansu da manzon Allah. Su abin da suka sani kawai wannan mulki nasu, sai kuma kuɗin da suka tara, sai 'ya'yansu, sai matayensu. Matuƙar ka zo ka gaya musu Allah, annabi, to za ku saba da su, ko kuma ka nuna musu akwai fa ranar da za a mutu a tarar da Allah, to su fa ba sa son irin wa'innan kalamai. Sun fi son kawai kullum ka dinga wasa su, kai ne dan wane, kai ne jikan wane, kai ne kakan wane, kai ne baban wane. To in dai kana musu haka, lalle za ka samu kuɗi. Bari in ba ku misali ɗaya wanda za ku yarda da shi, shine yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, da yake shi waƙa yake, ba gaya musu gaskiya yake yi ba. Kaga duk Najeriya kowa zai waƙa yanzu Dauda Kahutu Rarara ya zage shi, kuma kowa Dauda Kahutu Rarara yanzu zai kashe a Najeriya, wallahi na san ba wanda ya isa ya kama shi, domin gwamnoni za su tsaya mishi, 'yan majalisu za su tsaya mishi, shugaban ƙasa za su tsaya mishi, manyan masu kuɗi na ƙasar nan za su tsaya mishi. To kaga duk wanda zai kashe, to yanzu ya kashe banza. Ba wani abu dalili yasa yayi farin jini wajen 'yan siyasan nan ba, saboda shi ba ya iya gaya musu gaskiya. Kowane lokaci zai dinga zuga su ya ce sun yi abu mai kyau, amma fa da zarar sun sauka a mulki, to daga baya ne zai zo ya gaya musu gaskiya, ya ce duk abubuwan nan da suka yi marasa kyau ne, amma wancan lokacin ya ɓoye ne. Yanzu ko dole yanzu kan ya gaya musu gaskiya, ko suna so ko ba sa so. In na baku misali ɗaya shine lokacin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari yake mulki, Dauda Kahutu Rarara ya sha fitowa ce ya dinga wasa shi, inda yake cewa shi ne mai gaskiya, kuma tun da ya taso shi ba taɓa jin wani mutum da aka ce ya fi Buhari gaskiya ba. Amma tun da Buhari ya sauka a mulki, Dauda Kahutu Rarara ya fito ya kwara mishi baya, inda yake cewa shi ne ya kashe ƙasa, shi ne ya lalata ƙasa. Inda gaskiya ne abin da Dauda Kahutu Rarara yake faɗa, ya kamata ya faɗa ne lokacin da Muhammadu Buhari yake kan mulki, kamar yadda wannan yarinya ita ma ta zo ta faɗa lokacin da gwamnan nan na kan mulki, domin ita bata bari ya sauka ba. To wannan kalamai fa ta faɗa kan gwamnati, ta ce idan da a ce yanzu shine yana gani a gaban shi a zo a ɗauki matar shi a yi mata fyaɗe, ko kuma a ɗauki 'yar shi a yi mata fyaɗe, ko kuma a ɗauki mahaifiyar shi a yi mata fyaɗe a gaban shi, shin zai ji daɗi? To in ku har ya san ba zai ji daɗi ba, dan me zai sa ya bari ana ɗaukar 'ya'yan talakawa, 'yan bindiga suna musu fyaɗe, suna wulaƙanta su yadda suka ga dama, amma kuma ya ƙi ya ɗauki wani mataki? To kan fa wa'innan maganganun da wannan yarinya ta faɗa, sanadiyar da ya sa gwamnan nan ya sa aka kama ta kenan. Amma idan kuka biyo mu a cikin wannan tasha, za mu sha muku cikakken bidiyon da yarinyar nan ta faɗa da kuma irin maganganun da ya ja aka kama ta, in Allah ya so ya yarda, da kuma sauran bidiyoyi da suka biyo baya wanda aka fito ana zagin gwamnan fiye da zagin da ita yarinyar ta yi a farko. Kuma ko a kwanakin ma, idan ba ku manta ba, gwamnan Sokoto ya sa an kama wani matashi. Shi ma wannan matashin da gwamnan Sokoto ya sa aka kama shi, shi ma fa ya fito ne kawai don ya faɗi gaskiya, ba kuma zagin gwamnan Sokoto ya ba, inda ya ce hukumar EFCC ta hana a yi watsi da kuɗi, amma yanzu gashi matar gwamna ta fito tana watsi da kuɗi, har ma ana ɗaukar faifan bidiyon ta. Dalilin da ya sa wannan matashi ya zo ya sharhi kenan. To wannan fa abin da matashin nan ya zo ya faɗa.
Ashe fa abin ya ɓata ma gwamnan rai, inda gwamnan nan a lokacin ya sa aka kama wannan matashin, har ƴan uwan shi suka je siyo belin shi, inda 'yan sanda suka ce ba za su bari a gan shi ba. Sanadiyyar haka ƴan uwan matashin ne suka je suka ɗauki lauyoyi guda biyu, inda suka zo ofishin 'yan sandan nan, sanin Allah sanin Annabi, da ƙyar suka samu suka ga wannan matashi, inda aka ce matashin nan shi ma sai da aka kai shi kotu, inda sai da ya yi tsawon watanni a gidan yari sannan aka samu aka karɓo belin wannan matashi. To irin wannan abubuwan fa da dama suna faruwa. Ko a kwanakin baya akwai wata budurwa ita ma wadda ta fito ta zagi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da 'yan sanda. Ita ma cikin awa 24 aka yi tracking ɗin budurwar aka kamo ta, ita ma inda aka wuce da ita gidan yari direct. Ita ma da ƙyar iyayenta suka je suka kuka a gaban 'yan sanda, aka samu aka ba da belin wannan yarinyar. Sannan ma aka ce gaba ɗaya kar ta ƙara fitowa kafafen sada zumunta ta irin wannan abubuwan. Idan za ta shirye-shiryenta ko raye-rayenta, babu wanda zai hana ta, amma ta fito ta ce za ta gaya ma shugabanni gaskiya, to ho bata isa ba, ubanta ya kaɗan. Kuma duk da ta kuskura ƙara kama ta da irin wannan laifin, to idan ta tafi ba ba za ta dawo ba. To kun ji abin da shugabannin Najeriya suke so kawai yanzu tsakaninka da su, kawai idan sun yi ba daidai ba ka ce sun yi daidai, idan sun yi daidai ma ka ce sun yi daidai, abin da kawai suke buƙata. Amma magana ka fito ka ce za ka gaya musu gaskiya tsakanin kai da su bai taso ba, musamman aka ce kai talaka. Idan kana so ka gaya musu gaskiya, to sai dai ka bari kai ma in kana da mulki irin nasu, kuma mulkin wanda ya kai girman nasu ba ƙaramin mulki ba. Idan kana gwamna ne, to ka gaya ma gwamna gaskiya ɗan uwanka. Amma matuƙar kai kana jinsin talaka, ka ce kuma za ka je ka gaya ma shugaban ƙasa gaskiya ko gwamna gaskiya ko sarki gaskiya ko wani mai kuɗi gaskiya, to lalle fa wani idan ya sa a kama ka har abada ba zai dawo ba, har abada ba za a same ka ba. Wani kuma zai iya sa ma a kashe ka gaba ɗaya. Duka irin wannan yana faruwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Gwamnatin jihar Sokoto, ke ji kunya. Irin cin zarafin da aka wa wannan yarinya, aka ce aka ci zarafinta, ku je ku ci zarafin 'yan ta'adda mana. Abinda ta faɗa ƙarya ne, bai faruwa. Jama'a, ku saurari bayanin wannan yarinya da ta yi, kuma dalilin da yasa gwamnatin jihar Sokoto ta je ta kama ta, aka ci zarafinta, ana bugunta. Nan haka muna ba mai girma gwamnan jihar Sokoto awa 24 a tabbatar da an saki wannan yarinya, kuma bayan an sake ta, cin zarafin da aka yi mata kuma a tabbatar da an biya ta diya. Wala ba za mu yi shu ba a ƙasan nan ana cin zarafin al'umma. Ƙarya ne wallahi. Za ku kashe mu ko ku ɓadda mu, shi abin da ɗaya rage gare ku. Ku saurari bayanin wannan yarinya.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka? Kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce a kan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko, sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar wallahi.
Wallahi gwamnatin Najeriya da ma kidnapping ta koma. Ai wannan ma kidnapping ne kawai. Ta yaya za ta kama yara ƙananu har da ma marayu a ciki? Ta ce kowane ɗaya belin shi miliyan 10. Da ma daji kuka koma. Ko Bello Turji ba zai yi abin da ta yi ba.
Wallahi duk musulmi in dai ya cika musulmi, to dole ya tausaya ma wani akan wani hali da ya tsinci kanshi na macin rayuwa ko kuma sanadiyar salwantar da rai. Amma ke Handiya, saboda baki da ƙwaƙwalwa, wani ya iya zugo ki wai ki zo ki hau social media wai ki fake kina zagin gwamna. Yo, ke ba gwamna ba, ko kansila ke isa ki kafa kyamara ki zage shi? Kuma mutumin ga yana iya ƙoƙari ne wallahi. Ko da gwamna Dr. Ahmad Aliyu ya hau kujera ya cimma wa'yan matsaltsalu. Shi sahabi ne ko wali ne da zai iya kawo ƙarshen wannan matsalar kai tsaye? Yana iya ƙoƙari ne. Sannan addinance ma abin da aka ce, in ka gamba shugaba yana wani abu wanda ba daidai ba na kauce hanya, to kai mai addu'a. Amma ke da kike ba gidajen ya ke kabi kyamara kina zagi na, kina alakanta mahaifiyar shi da wani abu, gwamna fa aka ce fa. Sannan su wannan masu goki su zo su yi mana. To yanzu ga ke wa gari ya waya an kama ki.
Fara. To, amsku fi sabilillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Hamdiya Sidi Sharif, kamar yadda kuka sani. Idan ba ku manta ba, kwanan baya na yi wani bidiyo inda nake cewa, shekaran jiya ne na posting koyaushe, na yi wani bidiyo na inda nake cewa a Sokoto State akwai wani local government Wurno. A Wurno akwai wani karamar wani ƙauye da yake cikin garin mai sunan shi Sabon Birnin Daji. Nan a ina muke? Na yi magana bidiyon nan akan yanda barayi suka shiga garin nan, suka kama musu mutane, suka kona, kuma suka sa magarin wuta. Bayan sun saka magarin wuta, suka zagaye ƙauyen da bindigogi. Da suka zagaye ƙauyen da bindigogi, ya kasance idan mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, duk wanda ya fito, wa'annan barayin sukan yi attack ɗinsa da bindiga su harbe shi. An yi ko ba a yi ba? Tsakaninku da Allah, an yi ko ba a yi ba? Wa'annan su ne al'ummar da ke rayuwa a wannan ƙauyen. Mutanen nan da kuka gansu, mutane ne da ke rayuwa ƙarƙashin kulawar Sokoto State. Suna rayuwa ne ƙarƙashin gwamnatin Sokoto State. A garin nan an aza akwatin zaɓe? An aza. Sun ma 'yan siyasa ne, duk cikinsu babu wanda bai kaɗa ma gwamnatin da ke mulkin yanzu ƙuri'a ba. Daga lokacin da ake muku wannan cin kashin, ɓarayin nan za su yi shiga nawa? Za su yi shiga sama da 10. To, kuna ji da kunnen ku, sun yi shiga nan sama da shiga ko 10 ko sun yi sama da 10. Barayin nan sun shigo wannan ƙauyen sama da 10. Mutanen da ke rayuwa a wannan ƙauyen, matan ku da mazan ku, za ku kai nawa? Za su kai 500,000. Za su kai 500,000. Matansu da matansu da matansu da mazansu da ƴaƴansu da jikokinsu za su kai 500,000. A'a, ba za ku yi miliyan ba, hajiya. Za su yi 500,000. So kun gani, me yake da suna? Tun da ake muku cin kashin nan, akwai wani gwamnati, akwai wani da ya taso ciyaman ko ɗan majalisa ko gwamna, akwai wani wakilin gwamnati da taɓa zuwa ya muku jaje? Babu. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya kawo muku tallafi? Yanzu a matakin da ake, duk taron nan da kuka gansu a suna ƙarƙashin 'yan gudun hijira. Idan kun san 'yan gudun hijira, waɗannan duka suna yin gudun hijira. Babu wanda yake kwana a garinsu, babu wanda yake kwana a gidan shi, babu. Duk abin da kake yi, idan la'asar ta yi, ko kin yi abinci ko biki ba, ko kin duk abin da baki gama ba, sai dai ka samu 'yan uwanki cikin gari. Ba mai kwana a garinsu. Wannan ba adalci ne? Ba adalci ba ne. A matsayinka na shugaba, irin waɗannan su ne miskinan da Allah Subhanahu wata'ala ya aza maka ku kula da su, kuma za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Duk ɗaruruwan mutane ne waɗannan, su ma suna da 'ya'ya kuma suna da 'yanci. Kamar yadda aka biyo su aka karɓi ƙuri'a su, to ya kamata yanzu haka a bibiye su a ba su tallafi. Ko ba ku buƙata? Ko ba ku buƙata tallafi? To, so wannan yanzu dai me ake cewa? Hankali da kaya ya fi wanci giya. Na sha faɗa, na sha faɗa, na sha faɗa cewa ni ba 'yar siyasa ba ce. Babu wani shege da ya ɗau nauyi na wai in zo in tara mutane ne musu magana don a jefa ma wata ƙuri'a ko kar a jefa ma. Babu ɗan siyasan da nake yi ma maula, babu ɗan siyasan da nake bi, duk 'yan iska ne, saboda babu wanda yake ba wa talaka sai dai ɗansa. Talaka yanzu misali, akwai ɗan siyasan da kuka taɓa ganin ɗansa? Ba ku 'yan Sokoto ba? Akwai wanda ya san 'yar gadin gidan Ahmad Ali? Babu. Akwai wane ne ɗan siyasar da ya fi kowa farin jini a Sokoto State? Alu Magatakardan Wamakko. Kun san ɗansa? Kun san jikansa? Kun san 'yar aikin gidansa? To haka suke 'yan siyasan nan. Duk ƙaunarka da ɗan siyasa, wallahi baya ƙaunarka. Babu wani ɗan siyasar da ke son talaka dan Allah. Babu wani ɗan siyasar da ke ƙaunar talaka dan Allah. Saboda haka a shawarce ni, in za ku bi shawarata, duk inda Allah ya sa ka tsinci kanka a rayuwa, ka dage, da daɗi babu daɗi, kai ka wuce. Yanzu ba ta taka ake ba, kai ka riga da ka wuce. Amma ko da daɗi ko babu daɗi, ka dage 'ya'yanka su yi karatu. Duk wanda kuka ga yana, duk wani shege da kuka gani yana mulkar ku da katin ciki da bakar hula da bakar mota da bakar aniya ya shigo ƙauyen ku da abun nan na zaɓe, to boko ne gatansa. Duk wani wanda kuke ɗaukan mara lafiya ku kai shi patient a asibiti.